Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasuwar hannayen jarin ƙasashen yankin Asiya na ci gaba da faɗuwa sakamakon matakin Trump na kakaba harajin shigar da kayayyaki Amurka. Burtaniya ta sanar da ɗaukar wasu sabbin matakai domin tunkarar tasirin harajin na Amurka. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari inda suka saci mutum sama da 50 a jihar Katsina.
Sun shiga mai kuwa misalin ƙarfe 9:30, sun kashe mana mutum huɗu nan take, sannan sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da ƙananan yara mutum 53. Muna cikin tashin hankali.
To a jihar Kebbi ma a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari inda suka kashe mutane da dama.
Ko dai waɗannan mayaƙan na Lakurawa ne ko kuma barayin daji suka zo suka harbe wajen mutum 13. Akwai gawawwakin mutane 10 da aka kai babban asibitin garin Augi.
To a jamhuriyar Nijar sakamakon tasirin harajin kayayyaki na gwamnatin Donald Trump. Kasuwar hannayen jarin Hong Kong ta yi ƙasa da kusan kashi 10 cikin 100. Haka ma kasuwar hannun jarin Japan ta faɗi da kashi 6.5. A China hannayen jarin sun faɗi da sama da kashi 5. 'Yan kasuwar hannun jari dai na fargabar harajin na iya haifar da kuma bayan tattalin arziki a duniya.
But sometimes you have to take medicine to fix something.
Mr. Trump kenan ke cewa wani lokaci sai ka sha magani sannan kake iya magance wani abu, da yake magana kan abin da matakinsa ya haifar a kasuwar hannayen jarin na duniya. Firaministan Japan ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa kamfanonin da sabon harajin Amurka ya shafa tare da ɗaukar matakai na daƙile rasa ayyukan yi. Japan dai na daga cikin manyan masu shigar da kayayyaki zuwa Amurka, kuma Firaministan ya ce yana ci gaba da neman sassauci daga Washington. Ministan kuɗi na Koriya ta Kudu kuma ya ce yana shirin ɗaukar matakai na tallafi ga ɓangarorin tattalin arzikin da suka fi fuskantar hatsari daga harajin na Amurka. Gwamnatin Burtaniya ta sanar da wasu matakai na tallafi ga kamfanonin ƙera motoci na ƙasar yayin da masana'antar ke fuskantar sabbin harajin shigar da kayayyakin na Amurka.
But the government says to help protect jobs, it is confirming that.
Wakilin BBC ya ce gwamnati ta ce domin kare ayyukan yi ta tabbatar da cewa sayar da sabbin motocin man fetur da diesel zai kawo ƙarshe a shekarar 2030. Kuma za a sassauta ƙa'idar da aka shata ta sayar da motoci masu amfani da lantarki. Gwamnatin ta Burtaniya dai ta ce yanzu a wannan zamanin na rashin tabbas dole gwamnati ta ƙara himma wajen bin hanyoyin samar da ci gaba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin lafiya na Amurka Robert Kennedy ya ce hanya mafi inganci ta daƙile ƙyanda ita ce ta yin rigakafin MMR. Ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai inda aka samu yaro na biyu da ya mutu sakamakon barkewar cutar a Texas.
There have been almost 500 confirmed cases in Texas alone.
Wakilin BBC ya ce a Texas kaɗai mutum 500 ne suka kamu kuma mutum uku suka mutu. An dai ƙoƙarin kawar da ƙyanda a Amurka a shekarar 2000, amma kuma rashin yin rigakafi ya sa cutar ta bazu a jihohin ƙasar sama da 20, kuma ta fi yin ƙamari ne a Texas. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rage kuɗaɗen tallafi na iya kawo cikas ga ci gaban da aka samu na rage mace-macen mata a wajen haihuwa. Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar ya ce mace-macen masu juna biyu da kuma wurin haihuwa ya ragu da kashi 40 cikin 100. Sai dai masana sun ce ci gaban ya ragu kuma ana fargabar adadin zai sake karuwa saboda dakatar da tallafin da Amurka ke bayarwa. A shekarar 2023 mata masu juna biyu 260,000 aka bayar da rahoton sun mutu, wato kwatankwacin a ce mace ɗaya na mutuwa duk bayan minti 2. Kuma ƙasashen Afirka ne matsalar tafi kamari, wato kamar ƙasashen Chad da Najeriya da Somalia. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tun madalla, sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, kasuwar hannun jari a nan yankin Asiya na ci gaba da faɗuwa yayin da ake tsoron karuwar hamayyar kasuwanci a duniya.
Su ne na farko da suka mayar da martani ga sanarwar ƙaƙaba haraji da shugaba Trump na Amurka ya sanar, wato a ranar Alhamis, inda gwamnatocin nahiyar suka sanar da ɗaukar matakan ramuwa kan Amurkar. Ga fason rahoton Mariko Uwai.
Kwana uku kenan a jere kasuwar hannayen jari a Asiya da Australia na fuskantar koma baya, inda ƙididdiga a Japan ta nuna cewa hannayen jari sun yi faɗuwa mafi muni a cikin shekara ɗaya da rabi. Masu zuba jari a China da aka rufe kasuwar hada-hadar hannayen jari a ranar Juma'a saboda hutu, na kokawa da abin da 'yan kasuwar suka bayyana da Litinin mai muni. Bangaren da ya fi tafka asara da safiyar nan shine fannin hada-hadar bankunan Birtaniya, kuma an samu irin wannan koma baya a Hong Kong da sauran sassan duniya, inda farashi ya rinka faɗuwa da akalla kashi 15 zuwa kashi 18 bisa ɗari. Manyan bankunan China uku ma sun samu faduwar hannayen jari da fiye da kashi 12 bisa ɗari. Kamfanonin kera mota na Japan irin su Honda da Nissan sun samu faduwar hannayen jari da kashi 8 da kuma kashi 10 bisa ɗari. Kamfanonin biyu suna da kasuwa sosai a Amurka, inda yanzu haka shugaba Trump ya kakaba masu harajin kashi 25. Masu zuba jari dai sun damu cewa sabon harajin na shugaban Amurka zai jefa duniya cikin taɓarɓarewar tattalin arziki.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To idan muka je Najeriya, wasu mazauna yankin Funtuwa a jihar Katsina ne suka ce 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyuka inda suka kwashi mutane sama da 50 da suka hada da mata da yara ƙanana. Maharan sun kuma kashe aƙalla mutum shida, inda suka kuma sake kai wani hari a yankin ƙaramar hukumar Ɗandume. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari na baƙin ciki ya faru ne ga al'ummar waɗannan yankuna a daren Asabar zuwa safiyar Lahadi har zuwa Lahadi da rana tsaka. Malam Ya'u Cibauna da ke garin Layin Gara na ƙaramar hukumar Funtuwa ya mini ƙarin bayani.
Layin Gara kusa da Funtuwa, inda waɗannan 'yan ta'adda suka zo misalin ƙarfe 10:30 na dare suka yi ta'addanci, suka kwashe mana mutum 11, mata biyar, maza shida. Suka je wani gari da ake ce ma Mai Kwama, Dan Dima Local Government ne. Sun shiga Mai Kwama misalin ƙarfe 9:30, sun kashe mana mutum huɗu nan take, sannan sun kwashi maza da mata da 'yan mata da matan aure da ƙananan yara mutum 53. Sun kashe mutum biyu daga cikin 53 da suka tafi da su can. Sun kashe wani dattijo ɗan shekara 77, sun kashe wani yaro matashi ɗan shekara 25 a garin Mai Kwama.
Zuwa yanzu kamar kun tuntuɓe su ko kuma su sun tuntuɓe ku?
A ba abin da aka magana da su. Wannan labari ya zo mana cewar waɗannan mutane mutum biyu an gansu a daji, wanda ko sun kansa iya aka harbe suka bar su nan, sai aka tabbatar da cewa an kashe su. An yi ittifaki abin da suka tayi da wanda ke hannun su yanzu mutum 51.
Kun sanar da hukumomi?
To ai hukumomi sun ji abin da ake ciki, domin ana cikin tashin hankali a yankin nan namu gaba ɗaya. Tsakanin Layin Garin nan da Funtuwa cikin minti 2 zaka shiga Funtuwa. Hukuma muke kira, muna kiran gwamnati, muna kiran gwamnati da ya ƙoƙarin shi tashin hankali. Maganin da nake maka idan ba hanyar tafiya hanyar ne mana Funtuwa idan ka har garin dan adam, ƙananan yara da matan aure su ba ana sayar maka wannan sai kuka muna cikin tashin hankali. Ya kuɗin riƙa guda biyu, ina tabbatar maka ba shiga garin.
Mustapha Abdullahi shine mai garin na Layin Gara, ya sanar da ni cikin yanayin da jama'a suka tsunduma bayan kai wannan hari.
Kana gani wani abun ba a yi mana. Sojoji ma yanda ake turowa mu ba mu samu gatan da a turo mana su ba. Yan sandan da suka zo idan suka wuce suka wani gardawa. Muna kira ga gwamnati ta taimaka wa mutane. Akwai doma ta gidan Isan Gona, misalin 12:40 da wani abu ake gaya mana suna cikin garin. Har sun kashe mana wani dan uwa ma a cikin garin. Yanayi dai ba daɗi, inda zaka bi hanyar kai in dai mutum yana da sauran imani ko yake sai yayi kuka. Saboda yanayin tashin hankali zai gani. Ka ƙaramin yaro dan shekara 3 kaga an jawo shi ana tafiya da shi a hannu, ai dole kai kuka. Ga kaya a kan mace, ga kaya a hannunta, ga yara a hannunta, ai dole kai kuka, ba abun hawa. Haka ake ta fama, sai dai muna fata Allah ya yi mana. Shugabanni sai su kula su gani Allah ne ya ba su kiwon mu, in sun kula da mu su suka sani, in ba su kula da mu ba akwai ranar da za a yi yau mutubular sara'ir.
Daga ɓangaren kakakin hukumar 'yan sanda na takatsin da na tuntuɓa ya sanar da ni cewa zuwa yanzu suna bincike kan wannan lamari. Lamarin tsaro a jihar ta Katsina ya zama wani karfen kafa mai kangi da kowane ɓangare ke kuka da shi, duk da ƙoƙarin da hukumomin jihar suke yi wajen ganin sun saka waigi kan wannan lamari. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To can ma a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, rahotanni ne ke cewa kimanin mutum 20 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da wasu 'yan bindiga suka kai a wasu garuruwa biyu a jiya Lahadi. Lamarin ya faru ne a yankin ƙaramar hukumar Augi, ɗaya daga cikin yankunan da ake cewa mayaƙan Lakurawa da wato Lakurawa na da sansani. Ko da yake kawo yanzu ba a tabbatar da ko su wane ne maharan ba. Ga dai ƙarin bayanin da Jamil Gulma, wani ɗan jarida a yankin da ya bibiye lamarin, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Abin da yake faruwa, waɗansu mutane ne dai ɗauke da makamai da ake saran ko dai waɗannan mayaƙan na Lakurawa ne ko kuma ɓarayin daji. Suka shigo wani ƙauyen Garu da yake a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, suka tattara shanun mutanen gari da kuma na Fulani, kamar yadda bayanai na tattara. Sai suka bi ta ƙauyen Morai, sai suka je can suka kashe mutum shidda suka wuce. So bayan sun wuce, sai 'yan sa kai ɗin suka yi gangami suka bi su. To da suka bi su, sun bi hanyar Bagiza, ashe sun yi musu kwanton ɓauna. To nan ne kuma suka zo suka kashe wajen mutum, suka harbe wajen mutum 13, kamar yadda bayanan da na tattara daga baya-bayan nan suka zo. Akwai gawawwakin mutane 10 da aka kai asibitin babban asibitin garin Augi.
Duka wannan abun ya faru ne a cikin yankin ƙaramar hukumar Augi kenan?
Eh, duka a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Augi ne.
Ya yawan faruwar irin waɗannan abubuwan yake a nan yankin na Augi?
To, maganar gaskiya, abin yakan faru ne jefi-jefi, bayan kwana ɗaya, biyu, uku zaka ji an kai hari, amma harin a su 'yan Lakurawa ɗin ba sa kashe mutane, sai dai duk lokacin da mutane suka yi yunƙurin karɓan dukiyoyinsu ko kuma yunƙurin hana waɗannan ɓarayin tafiyar dukiyoyinsu, lokacin nan ne zaka ji an yi harbe-harbe na mai kan uwa da wabi, ko kuma idan suka bi su za su yi musu kwanton ɓauna.
Me hukumomi ke cewa ko kuma wani mataki suka ɗauka dangane da wannan al'amari?
An ga jiragen sama guda biyu suna kai komo, sai dai bayanin da na samu wajen shi ɗaya daga cikin wanda abin ya faru a ƙauyensu ya ce to jiragen shawagi kawai suke yi, ba wani harbe-harbe, ba wani abu da suka yi, illa dai sun biyo kawai suna zagayawa kuma sun wuce.
Me su waɗanda abin ya faru kan idon suka gaya muku dangane da kamannin waɗannan maharan?
Gaskiya sun ce mutane ne suke ɗauke da manyan makamai kuma a ƙasa suke, ba su zo da babura ba, don koda sun zo da baburan sun aje su wajen gari. Kuma da yake kwanton ɓauna suka yi musu cikin jeji, so kaga ba za su iya gane cewa sun zo akan babura ne ko kan wani abin hawa ba. Sai dai kuma yanzu haka dai ana nan dai ana zaman ɗarɗar a yankunan saboda tunanin ƙila ko wani abu zai iya kuma faruwa.
Jamil Gulma kenan, wani ɗan jarida a jihar Kebbi. To hanzu dai a Najeriya, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin wato ƙasar ACF ta buƙaci ɗaukar mataki kan rikicin Plateau da ya yi sanadin mutuwar mutane da dama.
A ce har yanzu muna nan muna ta kashe juna. Abin da ya faru a Jos ɗin nan a Plateau State a nan Bokos abu ne wanda bai yi wa kowa daɗi ba. Ko da yaƙi ake yi aka ce an kashe mutum 52. Ai an yi ɓanna, balle kuma rigima kawai ta cikin gida. Saka abu ne wanda abu ne na takaici, kuma wannan abin ba a magance shi da wuri ba. Wato abu ne wanda zai riƙa ruruta a wannan su za su rama, wannan su za su rama da sauransu. Saka yanzu ne kamata gwamnati ta shigo a ɗauki matakai a tabbatar cewa an yi matuƙar na hanci. Ta tabbatar cewa matakan da aka ɗauka matakai ne na gaskiya na zaman lafiya. Ba wai a raba faɗa ba. Me ya kawo wayannan abubuwa? Me ya kawo wannan ƙiyayya da mutum zai ɗauki wannan ya kashe ɗan uwansa?
To sai a biyo mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 7 saura 16 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba a shirin za mu ji yadda ake fama da cutar sankarau a wato jihohin Najeriya.
Tumadalla, a jamhuriyar Nijar hukumomin sojin ƙasar ne suka ce sun yi nasarar kashe wasu mahara tare da kama wasu a wani samame da dakarun ƙasar suka ƙaddamar a yankin Dosso. A cikin wata sanarwa, rundunar ta kuma ce ta kama wani shugaban ƙungiyar 'yan tawayen FLA na Mali a kan iyakar wato Nijar ɗin da Najeriya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A daren 2 ga watan Afrilu wasu 'yan bindiga sun yi kutse a ƙauyen garin Gangu a cewar sanarwar rundunar sojin ƙasar ta Nijar. Lamarin da ya kai sojojin ga yin nasarar kashe wasu maharan guda biyu tare da kama wasu huɗu a wani samami da suka kai washe garin harin. A cewar sanarwar, harin ya afku ne a yankin Jinjina, jihar Dosso, da ya sanadiyar mutuwar wani farar hula wanda aka harbe shi a lokacin yana nesa da ƙauyen. Ta hakan ne kuma rundunar sojan Nijar ta bayyana cewa a ranar 3 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 6:30 na yamma ta kama wani mutum da ake zargi a cikin wata mota da ke kan hanyar Toro da Yamai. Bisa ga binciken farko an gano cewa don amfanin ƙungiyar ta 'yan bindiga. Sai a daren uku wayewar 4 ga watan Afrilu, rundunar sojan Nijar ta bayyana nasarar kama Inkinan Attahir, babban jigo a ƙungiyar tawayen ƙasar Mali ta FLA, wanda aka kama a kan iyakar Nijar da Najeriya. Ikinan Ag Attahir, babban jami'in zartarwa na ƙungiyar 'yantar da yankin Azawad FLA ne kuma tsohon hafsan sojan Mali, ya shiga hannun jami'an tsaro na Nijar akan iyakar Nijar da Najeriya. Mutumin da ake nema ruwa a jela tsawon shekaru da dama ya bi ta wannan hanyar ne domin isa wajen abokan hulɗarsa a Najeriya. Ag Attahir ya taka muhimmiyar rawa wajen bayarwa, horarwa da samun kayan aiki na mayaƙan FLA.